Maganan siyasantar da ake yawan yi a Najeriya, duk abin da aka yi a ƙasar nan sai an siyasantar da shi, musamman harkar tsaro da mutane suke ta complain akai cewa an zo an siyasantar da harkar tsaro, an ce Tinubu ya gaza, Tinubu ya kasa, bayan maimakon a rinka taya shi da addu'a da nuna irin ƙoƙarin da yake yi, a rinka irin yabo domin ganin sun ƙara jajircewa, amma kullum sai a siyasantar da abu. Haka shi ma yanzu maganar sauyin shekan nan da ake yi, mutane suke gamsuwa da irin tsari da shugabancin jami'ar APC, musamman yadda aka ɗauko gyara ƙasar nan.
To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum.
Abu ne wanda aka yi barna a baya, a baya, a baya, an yi barna, an yi barna.
Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan
Duk sanda aka zo aka ce za a yi gyara, magana ce ta cewa sai an ba a hankali. Da kaga gwamnoni suna canza sheka da sanatoci yanzu suna
To amma ba ganin ko gwamna ko shugaban kasa kafin ya shiga gidan yakan ce zai iya.
tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Eh, to ai shine ai yanzu ba abin da za a ce ai sai dai ayo Allah godiya, sakamakon an kai kadamin da daga nan zuwa Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano sai dai kusan gagarar mutane.
Shirin da kan gayyato muku 'yan siyasa da masana harkokin tsaro, tattalin arziki da sauran bangarori inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta.
Amma yau gashi komai dare komai rana zaka ba hanya Abuja hankalinka a kwance kai tuƙi ka dawo. Alhamdulillah.
To amma wasu na kallon
Ana ƙoƙari.
Sunana kamar kullum Umar M.
kamar daga Zaria zuwa Gusau har yanzu ko da rana ka je
Gombe wanda na saba jarabar shirin.
Shi ne ya ce ma ana ƙoƙari.
har zuwa
To a yau rana ce ta Litinin 9 ga watan Janairu na wannan shekara ta miladiya 2026, wacce ta dace da yau ina jin 20 ne daidai ga watan Sha'ban na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446.
Ai duk sanda aka ce ana ƙoƙari, abu ne wanda ake kai. Me muke buƙata? 'Yan kasa ku ba da haɗin kai, ku taya addu'a da nuna irin in mutum yayi ku rinka yabawa shi yaba kyauta an ce wai tukuici. Duk sanda kake mutum yake ma wani ƙoƙari kana yaba shi, za ga yana ƙara ci gaba da yi. Amma mutum yana ma ƙoƙari kana kushewa, za ga gwiwar shi tana ƙara sanyi. Saboda haka maganar sauyin shekarun mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf zuwa APC magana ce ta ya hango cewa shi fa ya ce Kano First, ya za a yi Kano ta ci gaba, ya za a yi a samarwa da al'ummar jihar Kano ci gaba.
To a yau a cikin zauren za mu yi duba ne akan maudu'in da ke nuna jam'iyyar APC da kuma salon siyasar Arewa a 2027.
Shi sa ya ga hanya ɗaya ce illa ya koma ya bi APC, ya bi shugaban ƙasa domin a zo a gudu tare a tsira tare a kai duk wasu abubuwa
Wato kusan za mu iya cewa tun yanzu kamar al'amura na gangar siyasa sun fara motsawa nan da can inda jam'iyya mai mulki ke hankoron ganin cewa ta dawo wato a bisa wa'adi na biyu, yayin da kuma jam'iyyun adawa su ma ke fafutukar ganin cewa sun kore waɗannan shugabanni daga wato madafun iko.
To amma ba kallon cewar misali duk da a bakin shi ma na ji wannan maganar da kai cewar Kano ce a gabansa, amma kowace jam'iyya na kallon tana da irin nata ƙudiri da tsari da kuma shi karan kanshi gwamna kafin ya zama gwamna yana da irin nashi. Kenan yana nuna cewar a baya dukkanin waɗannan ƙudurƙurin da ya yi ko a jam'iyyarsa kamar sun tashi a iska kenan, sai yanzu ne aka zama mataki.
Za mu ga irin salon siyasar Arewa da kuma zargin da ake cewa jam'iyya mai mulki ta APC tana murƙushe adawa ana komawa single party system, wato salon jam'iyya ɗaya a Najeriya.
A lokacin da ko sanda yana NNPP, kowa ya san mai girma Abba Alhaji Abba Kabir Yusuf mutum ne jajirtacce wanda yake kula da al'umma.
Me yasa ake wato sauyin sheƙa daga wasu jam'iyyun ana dawowa cikin ita wannan jam'iyya ta APC?
Me yasa ya ga ya koma APC? Ai ba dan kanshi koma ba, dan al'ummar jihar Kano ya koma. Ya za al'ummar Kano su amfana? Ya za a ci da Kano gaba?
Barazana ce ko ko sha'awa ce?
Shine kawai sa koma APC. Kuma ba wai Alhaji Abba Kabir Yusuf ba, gwamnan Taraba ya koma APC, ya za a ci da Taraba gaba?
To duka dai za mu tattauna a cikin wannan maudu'i. Wato wanda za mu tattauna da shi akan wannan maudu'i ko matashin ɗan siyasa ne, sannan kuma wato jigo a jam'iyyar APC wanda ke taka rawa tsakanin jihohin Kebbi da Katsina, wanda za mu tattauna ƙwarai da gaske akan waɗannan jihohi guda biyu da salon siyasar su.
Gwamnan Jos ya koma ba dan kansa ba, ya za a yi jihar Jos ta ci gaba? Shine kawai mu muna zargi, muna tabbacin cewa ana sauya shekara koma APC ne domin ganin irin yadda ake ganin kamar akwai alamun nasara yadda APC take ɗaukar yanayin sauya wa Najeriya fasali, musamman yankin mu na arewa, musamman yadda ka duba ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu an samar da hukumar raya yankin jihohin mu shida ko bakwai na arewa, North West.
Idan lokaci ya ba mu za mu dawo arewa. Sannan kuma shine Sadaukin Jibiya da ke jihar Katsina.
Wannan ƙoƙari da mai girma Yes, wannan ƙoƙari da aka yi na samarwa da hukumar da ta raya wannan yanki domin farfaɗo da ibtila'i da bala'in da ya samu yankin mu na arewa sakamakon gazawa da gwamnatocin baya suka yi.
Sannan kuma Jagaban Yamama kuma Jarman Salwai, duka waɗannan kuma sarautu ne a jihar Kebbi. Sannan shine shugaban gidauniyar nan ta Sadauki Sport Foundation,
Wannan abu ne mai kyau da ya kamata a ce 'yan ƙasa mu yaba, amma yau kowa ya kushe.
Na'am, to kamar Abdulrashid, cikin minti ɗaya ban san ya me zaka ce a game da sauyin shekan da Abba Kabir Yusuf ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC ba.
wato Honorable Muhammadu Halliru. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri. To madalla.
Eh, to magana sauya shekar wato Alhaji Abba Kabir Yusuf wato wani abu ne wanda yake dole a matakin siyasa ka kalle shi.
Za a ga abubuwa da dama, kai ɗan siyasa ne, basarake ne kuma ɗan kasuwa. To muna maka barka da To bari mu fara kallon wannan gidauniya taka kafin mu shiga harkar siyasa.
Wato tunaninsa ya gaza. A ƙwarai da gaske. Tunaninsa ya gaza.
Wannan gidauniya ta Sadauki Sport Foundation yaushe aka samar da ita kuma waɗanne irin aikace-aikace take?
Don in ba haka ba, ban ga dalilin da za ka zo ka ce lokacin da ka fito zaɓe kana waccan jam'iyya da ka fito nema kana ta ƙalubalanta, kana ta ƙalubalanta, sai da kwaram ka faɗa buƙatar ka ta biya, shikenan sai kuma a zo a tsince ka kana sharar wancan guri, sannan kana neman ka kwashe kaya ka koma wancan guri ka tare.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gidauniyar Sadauki Sport Foundation an same ta a 2024. Kusan dalili abin da ya sa muka buɗe ta.
Waye aike ka da wannan? Talakawan da suka zaɓe ka ai ba nan suka zaɓe ka ba.
To ba gani ya ce kusan tsawon shekarun da ya kwashe wani romo da aka samu da gwamnatin tarayya na alkawarin triliyan 1 wanda za a samar ma da ƙwarin birnin jihar Kano da kewaye wato titin jirgi.
Already tun kafin mu buɗe ta muna tallafa ma marayu, asibitoci, masu ciwon kansa haka da sauransu, da kuma masu buƙata ta musamman.
Ba kallon wannan shi ma babban ci gaba ne ga jihar Kano.
To sai daga baya sai na tunanin to ai ya kamata tunda abin ko da yaushe yana
Ina ina yake ni ba dan Kano ba ne? Duk shekarun da ya a Kano ai a Kano nake ni ma. To saboda haka tunda ni ma dan Kano ne, shi ma dan Kano ne, ai na san abin da Kano take ciki daidai gwargwado.
samu ana samun ci gaba, to me hana me zai hana mu buɗe gidauniya?
Ko dai da yake ganin ya girme ni, amma ai bai haife ni ba.
To shine sai na zauna muka yi shawara, aka zo aka buɗe gidauniyar Sadauki Sport
Daidai gwargwado ni na san abin da Kano take ciki, kuma shi ya san abin da Kano take ciki, kuma muna muna nan
To da za ku
Foundation.
zuba hannu.
Da za ku yi da shi, wani shawari za ka ba shi?
Sai aka ci gaba da waɗannan
Shawarar da zan bayar shine kawai mu abin da muke kallo shine
Sai aka ci gaba da waɗannan abubuwa da muke
To wannan a Jibiya kaɗai ake waɗannan aikace-aikace ko a faɗin Katsina duka?
wato duba da shugabanci nagartacce.
Eh, gaskiya farko a Jibiya ne.
Duk da yake ya riga ya koma, ba za ka ce dole ya dawo ba.
To amma yanzu gaskiya abin ya faɗaɗa.
Amma dai abin da muke kallo shine wato shugabanci, adalin shugaba shine kawai.
Katsina, kuma abin ya tsallaka zuwa Birnin Kebbi.
Magana aikin
Kuma yanzu a nan babban
Na'am,
adalci
birnin tarayya Abuja
comrade, muna
akan gwamnati.
ma abin ya faɗo a nan.
godiya inda ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya.
Akwai wannan gidauniya
Eh, nan
Amin ya rabbal alamin.
ta
ma akwai wannan gidauniya gaskiya.
Comrade Kutama, inda ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya.
To, to waɗannan kuɗaɗe, don sau da yawa idan an yi batun gidauniya mutane sukan yi tambayoyi akan gwamnati ke ba da waɗannan kuɗaɗe ko ya ake samar da su?
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan rana na Juma'a. A madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga latti zuwa wannan rana, sai kuma bakin nawa na kasance tare da
Gaskiya babu, ba gwamnati.
Eh.
Asali ma ni tun da nake a foundation ɗina ba wanda ya taɓa ba da gudunmuwa da sunan irin kasan foundation wasu idan suka ga yana abubuwa sai ga suna kawo gudunmuwarsu, to Sadauki babu haka gaskiya.
su nan na kusa da ni na hannun dama na, wato Kano Comrade Ibrahim Ado Kutama, dan siyasa mai shari kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma dan gwagwarmaya, sai kuma daga can gaba dan uwana ba Kano rabi kuma bazazzagi, wato Comrade
To, wasu ma har a social
Dan
Abdulrashid Jibril, sannan
media.
yawwa ina to mu duk ba ma wannan.
shugaban ƙungiyar matasan matasa reshen wato yankin wato arewa reshen babban birnin tarayya Abuja.
Kusan yanzu foundation ina mai tabbatar maka cewa ta Sadauki Sport Foundation ta kafu da kafanta.
A duka a madadin su sai ni su Koro da kuma abokin aiki wato Habiba Abdullahi da muka jagoranci cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma
Akwai abubuwa da muka sama mata
Mm.
assalam, da fatan za a yi sallan juma'a lafiya.
wanda zai riƙa sama mata kuɗin shiga wanda za ta yi tsayuwa da kanta.
Mm.
Yadda ko da Sadauki baya raye to foundation ɗin shi ba abin da zai sa ta tsaya.
Mm. To, an yi wannan tanadin.
Eh, wannan tanadin already an yi shi.
To Allah ya ida nufi.
Amin, amin.
Mu koma batun sarautu, ana ganin rawar da kake takawa Sadaukin Jibiya, Jagaban Yamama, Jarman ina tsakanin Salwai, tsakanin Katsina da Kebbi.
Salwai Cigarin Karfi.
Ya aka samu wannan yanayi Kebbi, Katsina?
To alhamdulillahi, sarautar Sadauki kusan in ce maka ita ce ta farko a ƙaramar hukumar Jibiya kuma ita ce ta ƙarshe.
Na'am.
Saboda mai girma sarkin arewan Katsina, hakimin Jibiya uba ne gare ni.
Mm. Na'am.
Kuma duk lokacin da za a ce yau zan shiga Jibiya, kafin in je inda iyayena suke sai na fara zuwa na gaishe da shi.
Ah, to.
To yanayin kulawa da yake gani da kuma cancanta sai ya ɗauko wannan sarauta ya ce mana gata.
Eh. Eh. Mm.
Dan ni ban taɓa kawo ma rayuwata ba akwai lokacin da za a ce zan riƙe wata sarauta.
Eh. To.
To ka ji dalilin da sai gashi ya ba da wannan sarauta ta Sadauki.
Sai gashi Allah ya kawo. Mm. Sai Kebbi kuma.
Kebbi su ma kusan irin abubuwan da muke yi na tallafi a Kebbi.
Mm.
To shine dalilin da yasa suka ba da wannan sarauta.
Mm.
In ka ɗauka Salwai, ina mai tabbatar maka cewa ni ban taɓa zuwa Salwai ba, amma kuma alkhairinmu ya kai.
Mm. Masha Allah. To.
Wannan shine dalilin ranar da muka kai mashi ziyara.
Eh.
Ranar da muka kai mai ziyara shi mai martaba hakimin sarkin Salwai shi ne ya ba mu wannan sarauta.
Sarki, eh, eh. Mm. To, masha.
Kuma the same day shi ma zuwan Makarji shi ma abin da ya faru kenan.
Eh.
Kuma duka waɗannan ƙananan hukumomin da kake gani ba inda suka taɓa ganin Sadauki, amma alkhairin mu kuma ya kai wurin.
Eh. To, masha Allah. So wannan ya zama maka abin alfahari kenan.
Gaskiya ina alfahari da wannan. Shi yasa a koda yaushe kuma nake tutiya ba foundation irin na Sadauki.
To, kamar ya?
Yawwa, Sadauki Sport Foundation ba ɗaya yake da sauran foundations ba.
To, me ya bambanta su?
Shi ba na siyasa ba ne ba.
Mm.
Ka gane?
Mm.
Bai da alaƙa da siyasa.
Har 'yan adawa in dai sun shiga cikin.
Duka kowa ana mawa'ai.
Na'am.
Duka kowa Sadauki Sport Foundation na kowa da kowa ne.
Mm. Mm.
Kuma shi yasa a koda yaushe nake cewa dan wasu suna ta maganganun cewa ai siyasa da sauransu. To ina roƙon Allah ya kawo 2027 ta zo ta wuce.
Mm.
Ina ƙalubalanta duk wani foundation da ke da kwai.
To.
Na tabbata zai tsaya. Sadauki kuma ba zai tsaya ba.
Amma Sadauki zai ci gaba.
Saboda shi ba na siyasa ba ne ba.
Eh.
Wannan dalilin ne yasa yanzu kaga a nan babban birnin tarayya Abuja akalla akwai gidan gona wanda mallakin Sadauki Sport Foundation ne, wanda ina mai tabbatar maka cewa duk bayan sati 5 ko in ce ma bayan sati 6 ana cire ma foundation kaza 7,000.
Mm. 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 Eh. Mm, mm, mm. Wata ɗaya da rabi kenan.
Eh,
To.
wannan gidan gona ne mallakin foundation ne.
Eh, to.
Ka fahimce ni?
A lallai ba ta tsayawa.
Mallakin foundation ne.
Eh.
To kuma yanzu akwai wuri da muka ware wannan ɓangaren kaji Bloras kenan.
Mm.
Akwai wuri da muka ware na kiwon kifi, yanzu haka ba za a rasa kifin da ya kai 4500 ba.
Mm, mm.
Akwai wuri da muka ware kuma wanda na ɓangaren kaji ne na kwai, wanda yanzu ana aikin ma yanzu haka a nan birnin tarayya Abuja.
To, a nan duka a nan birnin tarayya Abuja. To. Eh, lallai an yi kyakkyawar tanadi. To bari in ɗauke ka zuwa Katsina, bari mu koma zuwa Katsina. Ana ganin kai jigo ne a jam'iyyar APC kuma matashin ɗan siyasa.
Ga ma hular da ke kanka za ta fayyace wa masu kallon mu.
Gaskiya ne.
Wannan kamar yaushe ka fara siyasa ɗin?
To gaskiya ni zan iya ce maka siyasa na tashi cikinta. Idan ka ɗauka ubana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi State, shi ya riƙe ni, hannun shi na tashi. To saboda haka ni ba zan iya tuna gaskiya yaushe na fara, saboda ko da na tashi cikinta na tashi.
Yaushe ma ka To ya aka yi siyasar waɗannan jihohi guda biyu ka samu kanka a tsakaninsu? Ana maganar ka a Kebbi, ana maganar ka a Katsina. Dama kai ruwa biyu ne ko kuwa?
To alhamdulillahi, ruwa biyu ne, kamar yadda Kebbi sun sani, Katsina ma sun sani, saboda ni haifaffen garin Katsina ne, kuma zan iya ce ma jihar Kebbi aka riƙe ni, ko ba gaskiya ba? Don ina ga akalla zamana da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zai kai ina ga tun 2010 nake tare da shi. To ka gani, an haife ni a Katsina, amma na tashi a Kebbi.
Haka ne.
Kusan an yi lokacin da ma yadda na san abubuwan Kebbi, ni Katsina ma ban sani ba in banda yanzu.
To amma nakan ga a social media, waɗannan kafofin sada zumunta na zamani, matasa na kiraye-kiraye, musamman na Katsina. Ban ga kiran na Kebbi ba cewa ka fito takarar ɗan majalisa a nan Jibiya da sauransu. Kana ganin irin waɗannan kiraye-kiraye?
Eh, gaskiya ina gani, kuma zan iya ce maka kusan siyasa ta da gaskiya ta fi ƙarfi Kebbi State, ko ba gaskiya ba? Don kusan in ce maka irin halacci da babana yi man, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sai nake ga ya kamata a ce ni ma in je in taimaki al'ummar Kebbi. To sai daga baya, dan siyasa ta ta Kebbi ce da, to sai daga baya kawai sai na ga kuma Katsina su ma Eh, akwai buƙata a shiga a ba da gudunmuwa.
akwai buƙatar.
To a lokacin da na shiga cikin harkar siyasa, to daga baya sai dan wasu matsaloli suka ɗan riƙa tasowa. To daga baya sai ni tunanin cewa to ni tun da kusan abubuwa na Kebbi nake, in je in ci gaba da yin su mana. A'a, to sai na ga abin yana biyo ni kuma. Gada na cire hannuna, sai na ga abin yana biyo ni. Sai na zauna ne tunani, sai na ga na ce to duk abin da ka ga yau yana bin ka kana gudu, to wataƙila akwai abin da Allah ke nufi. To ka ji dalilin dawowa ta siyasar gida. Saboda na duba na gani mutane na buƙatar gudunmuwa ta.
Na'am. To yanzu ka kawo, yanzu ka amsa, za ka yi takarar koko dai har yanzu duba kake?
Ban ansa ba gaskiya.
To zaɓin mutane fa na cewa kujera, ai akwai kujeru da yawa. Kai a tunaninka me yasa ake cewa ka fito kujerar ɗan majalisar tarayya?
Eh, ba komai yasa suke wannan tunanin ba, duba da in ka duba waɗanda suke riƙe da kujeran nan, domin Allah ba su yi ma mutane abin a zo a gani ba.
a zo a
Tunda in ka lura, in ka duba, za ka gani sun kai shekara kusan sha wani abu kan kujerar nan, amma kuma kullum cewa ake ƙara jiya da yau.
Jiya. To ka ce kawo yanzu baka amsa ba, amma dai kana dubawa.
Gaskiya. Eh, ina dubawa gaskiya, duk maganganun da suke da sauransu ina dubawa. Ina dubawa, kuma abin da nake so su gane, Sadauki ba wai dole sai ya riƙe kujera Jibiya da Kaita ba ne zai kawo gudunmuwa. Yau Sadauki ta dalilin shi a ce an samu canji, to alhamdulillah.
Kawai buƙatar ka ta
Buƙata ta biya. Ta sanadiyar Sadauki kawai a ce an samu canji Jibiya da Kaita, to alhamdulillah.
To bari mu je jihar Kebbi din. Wannan ubangida naka ko kamar uba gare ka shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wasu na ganin akwai ƙalubale da dama da ke gabansa, musamman bisa wannan wato rawar gani da wasu ke ganin cewa jam'iyyar adawa ta ADC tana takawa. So kai ya kake kallon wannan barazana ce ga Kauran Gwandu a 2027, kafin mu je ga batun aikace-aikace da yawa al'umma?
A gaskiya ba wata barazana. Abin da yasa na ce maka ba wata barazana, in ka duba can inda aka hito 2023, Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a wannan lokacin bai da sanata duka guda uku na jiha wanda kowace jiha take mallaka, bai da 'yan majalisu na jiha, bai da 'yan majalisu Matakin tarayya, amma ya zama gwamna.
na tarayya.
Ka gane ko? To yanzu duk mutanen da can bai da su suna jam'iyyar adawa, yanzu kuma sun dawo suna mara mashi baya. Sannan a wancan lokacin da ake ganin cewa bai kai ya zama ba, lokacin an ce bai da kuɗi, sun manta da kuma yana da Allah, yana da mutane. Saboda shi irin abubuwan da yake wanda Allah yake shiga lamarin shi kuma Allah ke yi mai tsayi, wanda shi ne a yaushe nake faɗa cewa Ƙauran Gwandu Allah ke mashi yaƙi. Saboda mi? Mutum ne na mutane. Tun can inda aka fito, tun yana national treasurer na NUT yake taimakon al'umma har ya kai matakin national president. Shi ya riga tun can ya yi background ne, ka gane ko?
Eh,
Yawwa.
Ya kafa harsashi.
Ya kafa sashe, yana zuwa kawai hawa ya wuce.
To tun a wancan lokacin da ake ganin bai da kowa ya samu nasara, kai ganin ka Yanzu da aka yi ƙarfi ba matsala ba ce.
To ina ga yanzu? Ina ga yanzu?
To amma ana ganin ita wannan jam'iyya ta ADC din za ta ba da mamaki.
Ba wani mamakin da za ta ba da. In ka duba shi jagoran nasu, ai ya riƙe mukami tsawon shekara 8. Wa ya taimaka?
To ana yawan maimaita wannan, yana so ya tabbata kenan bai taimaki kowa ba.
Bai taimaki kowa ba. Ina mai tabbatar maka cewa akwai abokin ya wanda suka tashi haka, wanda 2023 ya kamo hannun shi ya hada shi da ƙaura. Ya ce ma abokin nashi, "Ka riƙe ƙaura, mutumin kirki ne, ba za ka taɓa da na sani ba." Amma abin mamaki, ka san me ya faru?
Me ya faru?
Kwanakin baya sai ya ce mai rabu da ƙaura, ya ce ba wannan magana.
Kuma
Ya ce, "Kai ka gaya mana mutumin kirki ne, kuma na gani."
To yanzu ba dalilin dawowa.
Saboda lokacin kan in haɗu da shi ban mallaki kaza, ban mallaki kaza ba. Yanzu ta sanadiyar shi na samu kaza, na samu kaza. Ya ce, "To abota ta da kai tana nan, amma magana alaka da ƙaura ba zan taɓa rabuwa da shi ba."
To baya ga wannan ma akan ce har ga wani wansa ne ko kaninsa ne da suke uba ɗaya, shi ma ya bar jam'iyyar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ba komi ba ne ba wannan. Shi gaskiya zan iya ce maka kakaf a Najeriya ba mai irin siyasar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, kowa nasa ne. In ka lura, kusan duk mutanen da suke yanzu lokacin ba su zaɓe shi ba, ba su yi shi ba, amma ya jawo su. Ka san me dalili? Shi jihar shi ce gaban shi, ka gane? Jihar shi ce gaban shi. Shi ya za a yi dai ya ji yadda talaka na Birnin Kebbi ya ji na jihar shi, ya ji yadda shi daɗi.
To shine kawai a To amma idan ba wata barazana a Sadauki, me yasa gwamnatin Kebbi take masa bita da kulli, inda har ma yanzu ake ganin shi Abubakar Cika Malami a komar EFCC ana ta masa wato tuhume-tuhumen da wasu ma ke ganin cewa ba gaskiya ba ne?
Shi ne kawai gaban shi. Wannan bai da alaka da jiha, tsakanin shi da federal government ne.
To ba hannu?
A ba hannun jiha.
Kauran Gwandu.
Ina ba hannun Kauran Gwandu, ina babu hannun shi.
To amma wasu na ganin dai sai da tauraruwarsa ta fara haskawa ake ganin kamar zai taɓuka wani
Eh, to waɗanda ba cikin jihar Kebbi suke ba su ne za su ga kamar tauraruwar shi tana Haskawa.
haskawa.
Amma waɗanda suke a cikin Birnin Kebbi suka san me ke faruwa, suka san alkhairan da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ke yi, to ba za su faɗi haka ba.
Mu je cikin aikace-aikacen shi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Baya ga gina al'umma, me kake iya tunawa wanda wato ya canza fasalin jihar Kebbi daga tsofaffin gwamnoni da suka yi a baya zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, zan iya ce maka wannan kusan kowa ya sani, ko ba dan jihar Kebbi kake ba, ka san da cewa jihar Kebbi ta canza kuma an samu ci gaba. Tunda a da Kebbi Express guda ɗaya ne gare ta na shigarta, amma yanzu ka shiga jihar Kebbi ka gani.
Eh, kowace kusurwa.
Kowace kusurwa da lunguna da saƙo ya faffasa, an ƙara masa express kuma an musu titina ta ko'ina. Zan iya ce ma da daddare idan ka je Kebbi za ka yi tunanin London kake, saboda ko'ina ya sa masu sola. Kuma wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba ɓangaren insecurity.
Matsalar tsaro.
Matsalar tsaro ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. To yayi abubuwa da dama na ci gaba ɓangaren jihar Kebbi. In ka duba harkar lafiya da kuma ɓangaren ilimi, kunan gidansa ne, da malamin makaranta ne, a koda yaushe yana alfahari da hakan. Ya kawo ci gaba sosai.
To amma kafin mu je ga makaranta ɗin nan, ilim lafiya da kai bayani, an yi ta ganin wani ɗan kwarmato a baya, Bello ɗan Bello, Ya yi ta bankaɗo wasu asibitoci da ko gado babu da makamantansu, wasu asibitocin ma duk ruwa ya malale ciki, ba a ma amfani da su da makamantansu. Wasu na cewa shiri ne aka yi.
Abin da nake so ka gane, a lokacin da wannan abin ya faru, shekarar shi nawa kan kujerai? Ina ga dai ba zai wuce 2 ba ko?
Eh.
Shekara 8 da ta wuce baya, shekara 2n ƙaura, shekara 8 da ta wuce ba a yi abin da ya ba.
8.
8 ta baya da aka yi, ba a yi abin da ƙaura ya yi ba.
To.
To saboda haka yau idan aka ce ka shiga gwamnati, ba zai lokaci guda a ce aikinka ya kewaye ko ina ba. Yanzu duk inda aka yi wannan magana, yanzu ka koma ka gaya ake. Su da suka yi to suka yi wannan magana, in ba batanci ba ne, yanzu sai su fito su gaya ma mutane kuma gyaran da aka yi.
Oho, to ba su fito sun faɗi.
Ba su fito suka faɗa ba. Ka gane ko? Abinda a koda yaushe wannan abun yake ci mu mai girma gwamna to a ƙwarya kenan. Idan an faɗi kaza ba daidai ba, to ya kamata inda yake daidai a fito a faɗa kuma, shine adalci.
To watakila 'yan adawa ke
Su ne ke ɗaukar nauyin su dama, su ne ke ɗaukar nauyin su dama. Kuma wannan kusan kowa ya gane hakan ma. Wannan kusan kowa ya gane hakan.
To batun ilimi fa da kake magana nan?
Domin Allah, batun ilimi ɓangaren malamai, kusan zan iya ce ma shine na ɗaya a arewacin Najeriya.
An inganta salar albashi?
Yawa, ya inganta salarinsu sosai, yana ba su kulawa yadda ya kamata, yana ba su kulawa yadda ya kamata. In ka ɗauka kuma ɓangaren makarantu, ana na ana gina musu sabbin ajujuwa, inda yake buƙatar gyara ana yi, kuma ana inganta rayuwar ɗalibai. Wannan kusan shi gidan shi ne.
Mukan ga waɗansu tsare-tsare da ake, kamar a jihar Kano ta fara na ciyar da ɗalibai. Akwai irin wannan tanadi da Kebbi ta yi, watakila ko nan gaba za a riƙa ciyar da ɗalibai don jawo hankalin yara zuwa makaranta?
Gaskiya akwai shi, kuma ba ma ciyar da ɗalibai ba kaɗai, abin da ya shahi harkar iliminsu, tunda za ka ga wani lokaci za a ce ɗalibai su kawo kaza, za a yi wani abu. To wannan already ya riga ya ɗauke wannan nauyi, ya ce ka ƙara ansa kowane ɗalibi har ya gama karatunsa. Wannan an riga ya ɗauke wannan nauyin.
To Ƙauren Gwandu yanzu ya cika kusan shekaru 3, za a ce an doshi dai shekara 3, kusan abin da ya rage nan gaba na yaƙin neman zaɓe ne. Me kuke bugun gaba cewa Ƙauren Gwandu zai kai labari a wannan zaɓe na 2000 da tun da ka ce babu barazana?
Gaskiya zan iya ce maka mu zaɓe na 2027 a jihar Kebbi an riga an gama shi.
An gama shi?
A an riga an gama, kawai rantsuwa ake jira ta biyu, second tenuwa insha Allah.
Kowa ya bi kenan?
A kowa ya bi.
Kar ka manta fa shi shugaban jam'iyyar adawa ta PDP na ƙasa baki ɗaya, Kabiru Tanimu Turaki, ɗan jihar Kebbi ne.
Ɗan jihar Kebbi ne.
To ka mance da wannan?
Dan yana ɗan jihar Kebbi. Can baya da suke tunanin cewa suna da kowa, ba su hana ƙaura ya zama gwamna ba, balantana yanzu zai koma wanda yanzu ba su da kowa.
Ba shugaban jam'iyya ba ne, amma yanzu zai zo.
Duk manta da wannan, shi Kabiru Turaki din da kake magana, Kabiru Turaki, Kabiru Turaki, ai abun inda Bahaushe na cewa inda baki ya jirge can miyau ke zuba ko? Mutane yanzu talakawa kansu ya waye, duk wanda ka ga sun sa gaba to mai taimakon su ne. Ka gane ko? Duka aje magana wai shi shugaban jam'iyya ne PDP a jihar Kebbi, to wa zai shugabanta? Wake da kai cikin PDP yanzu? Ai ba kowa a cikin PDP yanzu.
Ba kowa.
A ai Kebbi mutane ke ba su
suna da rigima da tsakanin su na.
To wannan rigima, ai abin da nake so, wannan rigingimun da kake gani suna faruwa PDP babu alkhairi ne cikin ta yi.
To.
Duk abin da babu alkhairi ce za ka gani cewa Allah na fasa kawunan.
To.
Ka gane, shi yasa kake ganin da Allah ya fasa kawunan su gaba ɗaya, tun daga mataki na tarayya zuwa na jihohi zuwa ƙananan hukumomi, ai ba a magana PDP yanzu. To ni ina mai tabbatar maka cewa ba ma PDP ba, ko wata jam'iyya mu a jihar Kebbi mu ba mu da wata jam'iyya da ta wuce APC, babu ita.
Duk da ADC din da ya
kace ba, ai ba a magana ADC ita ma. Yanzu ka ɗauka tun daga wata 4 da ya wuce zuwa yanzu, Mutanen da suka koma APC a jihar Kebbi ba wanda zai lissafa maka su. Kuma ba wai mutane ba yan kuci ba ma ba su ba, masu faɗa a ji wanda ko Na ADC, wanda kowace jam'iyya ta fita, waɗannan suka fita daga cikinta, barazana ne gare ta.
Na ADC.
To saboda haka mu a jihar Kebbi ba mu da barazana komi na wata gaskiya jam'iyya adawa.
To bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da matashin ɗan siyasa kuma basarake, wato Honorable Muhammadu Halliru, wanda muke duba wannan maudu'i na wato a salon siyasar Arewa da kuma a wato kalubalen da ke gaban ita jam'iyyar APC da a 2027. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan wato jam'iyyar APC da kuma salon siyasar Arewa a 2027 tare da matashin ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar APC a Katsina da jihar Kebbi, ko in ce jihohin Katsina da Kebbi, wato Honorable Muhammadu Halliru, wanda yake Sadaukin Jibiya kuma Jagaban Yamama, sannan kuma Jarman Salwai, duka waɗannan a jihar Kebbi. To a Honorable, barkanmu da dawa.
Yau barkanmu.
To mu tafi jihar Katsina. Duka dai waɗannan jihohi naka jam'iyyar APC ke taka rawa. A kace babu ƙalubale a jihar Kebbi, duk da a wancan lokaci mun ga yadda jam'iyyar ta faɗi a zaɓen shugaban ƙasa. Haka ita ma jihar Katsina ta faɗi a zaɓen shugaban ƙasa. Za a iya cewa Katsina ba ƙorafi, ko dan akwai wani take da aka yi na alluna cewa Katsina ba ƙorafi? Yan adawa sun ceceki wannan al'amari.
Ito kasan shi dan adawa baka hana mashi magana, saboda yana da damar yayi magana. To amma sai a yi duba shin abin da ya faɗa haka din ne ko ba haka ba ne ba.
Eh, amma Katsina za a ce ba ƙorafi?
A Katsina ba ƙorafi, saboda abin da yasa na faɗa haka, kowa ya san irin ƙalubale na tsaro da muke fama da shi a Katsina. Yau ko dan adawa ya san cewa an samu ci gaba
ta hanyar wannan sasanci da aka yi.
Ta hanyar sasancin nan da aka yi. Kuma shi sasancin nan, kasan abin da ya faru, ba wai gwamnati ita ta nema ba, mutanen nan su suka nema. Kowa ya san da wannan. To saboda haka wannan ba karaman nasara ba ce ba a jihar Katsina.
To ana ganin kamar shi Dikko Raɗa ya yi addu'a baya cewa in shi alkai in ba alkhairi ba ne kada Allah ya bashi. Wasu na ganin cewa an zo magariyar tikewa, tunda akwai abubuwa da yawa da ake ganin kamar ba a yi ba, yanzu wataƙila da wuya ya koma. Kai ya kake kallon wannan ikirari?
A to ai ina mai tabbatar maka cewa insha Allah ba abin da zai hana shi ya koma kan kujerarsa, saboda ko lokacin magana da ya na cewa in shi ba alkhairi ba ne ka Allah ya bashi, kuma sai Allah ya bashi.
Amma wannan akwai wani Mustapha Inuwa, ina jin ko tsohon shugaban ma'aikata ne na fadar gwamnati, ya fito ya kalubalanci wannan, ya ce in an mayi a da, to yanzu a 2027 ba za a yi ba.
To abin da nake so, shi wannan ba za ka hana shi Faɗin ra'ayin shi ba.
faɗin ra'ayinsa.
Kusan yau duk wanda kuka yi kokowa da shi, ka ɗaga shi ka buga shi ƙasa, to ba wai tunanin kada kai tunanin ya ƙyale ka ne. Dole ko daga nesa zai riƙa ƙoƙari ya jefe ka. To wannan ba za a hana shi magana shi ba. Wannan magana da yake shi ke sa ya samu sauƙi a zuciyar shi abin da ke damun shi. Ai har yanzu jinya yake na 2023. Ai bai warke ba har yanzu ai.
Akwai wani ɗan kwarmato, Madi Shehu, wanda tun shuɗewar gwamnatin Masari ba a sake jin sa ɗauke da waɗansu kwarmaton Kamar yadda yake ta yi a baya lokacin gwamnatin su Mustapha Inuwa ɗin ba. Wannan ya nuna cewa ana kwatantawa kenan?
Ana kwatantawa. Mai girma
Ko da yana cikin gwamnatin ne shi yasa shi
Ai shi Mahadi Shehu da yana cikin gwamnati da baya cikin gwamnati yana hito yana faɗin gaskiya. Ka gane ko? Duk inda gaskiya take yana ƙoƙari ya faɗa.
Na'am.
Ya rage naka matsayinka na shugaba, in ka ji kai amfani za ka karu kuma al'umma za su mora. Ka gane ko? To rashin magana da kaga baya yi yanzu, to ai ana yin abin da ya dace ne. Da ba a sai ya fito ya faɗa.
Menene ka fi alfahari da aikace-aikacen shi Umar Dikko Raɗa?
Gaskiya ina mai tabbatar maka cewa babban abin da nake alfahari da shi da kuma farin ciki a koda yaushe, harkar tsaro ɗin nan. Saboda ka san ita magana ta harkar tsaro, idan aka ce yau babu tsaro, mutane ba za su iya gudanar da rayuwarsu yadda ya kamata ba. Ban mantawa lokacin ko cikin ƙwaryar jihar Katsina, ba ƙananan hukumomi ba, idan aka ce ma ƙarfe 9 ta yi ba ka ganin kowa. Saboda kowa tunanin shi kada ya yi dare a farmake shi. To yanzu ba zan wuce kwana 4 da dawowa ko 3 ba daga Katsina, ina mai tabbatar maka ce har ƙarfe 1 na dare na yi yawo cikin garin Katsina kuma akwai mutane. Haka ƙaramar hukuma ta Jibiya, gada idan zan shiga Jibiya sai an ban securities saboda hanya. Amma yanzu ina mai tabbatar maka cewa har ƙarfe 12 dare, 1 na dare daga Katsina ana shiga Jibiya.
Eh, ana shiga.
To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Wannan kawai a ce shi kadai aka samu.
Kawai da ya wadatar.
Ya wadatas. To in ka ɗauka ya yi bakin ƙoƙarin shi ta kowane ɓangare.
Amma ana ga wannan sasanci kamar baya amfanar da al'umma sama da su 'yan bindiga. An yi sasanci da ɗan bindiga ya koma daji da makamansa. Kamar wannan zai sa wato wannan sauƙin da aka samu ko ba hadarin rigima ba ne nan gaba?
Gaskiya ba mu tunanin haka, saboda in ka ɗauka sasancin nan ya bambanta da na saura da aka yi, saboda su suka buƙata na farko kenan.
Oho, to.
Da suka buƙata kuma ba su ce ba ga abin da za a ba su. Duk wanda ya ce maka mai girma gwamna Dikko Raɗa yau ya ba wasu 'yan ta'adda kuɗi kan sasanci, ba gaskiya ba ne ba.
A su ma sun faɗa ba a ba su.
Mutanen suna cikin matsala su ma. Matsalar da suke ciki, sai ka ga mutum ya shekara 2, 3 bai hito ba, yana cikin daji, hanya abinci an coshe musu. Ka gane ko? Duk wani abu na rayuwa, eh mana, duk wani abu na rayuwa ba su samun shi.
Shi ma ya matsu,
In ma sun samu sai sun wahala. Wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da aka samu, suka ga cewa ya kamata su aje makamai su zo a yi zaman lafiya.
Kuma an kama hanya.
Kuma an kama hanya, saboda duk inda aka ce an yi sulhu na ai daga Jibiya aka fara. Har yanzu ba a taɓa jin an ce ba an shiga ƙaramar hukumar Jibiya ko wasu ƙauyukanta ko kuma cikin garinta ba. Kuma maganar makamai da ake yi hannunsu, tabbas ba su ba da makamansu ba. Amma abin da nake so gane, mutanen na mutanen ƙauye ne, ba hau daga wani wuri suka zo ba, haifaffun ƙauyuka ne su ma, suna under kulawar ƙaramar hukumar Jibiya. Ka gane? Idan suka ba da makaman nan, wasu za su zo su farmake su ai. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Wannan makaman kariya ne gare su kuma ga al'umma. Yanzu ba wani ɗan ta'adda bai isa daga wata jiha bai ce zai ƙetaro ya shigo jihar Katsina, ba zai yi ba.
Oh, ya tsallako, To, nan ma wata dabara ce.
Nan ma wata dabara ce.
Mu dawo batun siyasa a jihar Katsina. Ana ganin Umar Dikko Raɗa ya zuba matansa da iyalansa sosai da wasu ke ganin ya wuce kima wajen hannu cikin gwamnati, har ma ana raɗe-raɗin yarsa da ɗansa duk za su tsaya takara a wannan karo. Na ga dai gwamnati ta karyata haka, amma kamar har yanzu mutane suna ɗauke da wannan tunani.
To wannan mutane ne.
Ga an yi fastoci, za a gan su ana ta
Duk manta da wannan, zahiri ake amfani da shi. Cikinsu yaran ɗayan shi akwai wanda ya fito ya nuna yana so, ko kuma cikin gidan gwamnatin akwai wanda ya fita ya nuna cewa gashi wane da wance da wane suna so tsaya takara?
Eh, an dai yada hotunan su a social media.
Duk wannan ai ba daga gidan gwamnati ya fita ba. Mutane ne suke kirkirar abu su je su wannan. Wannan a koda yaushe wannan abun yana ci min tuwo a ƙwarya, wanda ni idan ina da wani ma ina riƙe da wani madafin iko, sai na yi abubuwa da dama wanda za su kawo ci gaba akan harkar social media. Ya zama duk wanda zai ɗauki abu ya postin ɗin shi, gaskiya ne zai posta. Amma wani yana zaune cikin ɗaki kulle zai tada ma mutum dubu kaza hankali.
Ka fahimce ni?
Ba tantancewa.
Kuma ba tantancewa, kuma ba gaskiya. Shi kanshi ya san ƙarya ce ya ƙirƙira. Lokacin da za a samu kuma a kamo shi, zai hito kuma ya ba da haƙuri.
Eh, ana samun haka.
Bacin ya riga ya ja ra'ayin mutane kan abin da ba gaskiya ba. Saboda haka wannan abin ba gaskiya ba ne ba, shaci faɗe ne kawai na mutane.
So yanzu Katsina ma ba wata fargaba a 2027, kana da yaƙinin Dikko Raɗa zai sake dawowa?
Gaskiya ba wani fargaba.
To sai gwamnatin tarayya, tunda lokaci ya fara hararanmu, mu dawo Jagaba wanda ake zarginsa da haɗiye wato jam'iyyun adawa, ana cewa ana barazana ga gwamnoni, ko a kwana-kwanan nan ma wajen gwamna huɗu ya dawo daga jam'iyyar PDP zuwa cikin jam'iyyar APC. Shin wato za a ce haka kawai babu barazana waɗannan gwamnoni za su ƙyale jam'iyyunsu su dawo jam'iyyar APC?
Ba wata barazana da ke da kwai. In ka ɗauka ita jam'iyyar APC tun farko ya aka yi ta kahu, ba zan manta ba 2015, tun 2014 gwamnoni suka riƙa fasgewa daga PDP suna komawa APC. Me yasa ba a yi wannan magana ba lokacin? Ko dan yanzu ita ke mulki? Ka fahimci me nake son faɗa? To saboda haka ba komai ba ne ba suka gani waɗannan gwamnoni da suke fitowa daga wata jam'iyya suna dawowa APC, sun duba salon mulkin ne.
Duk wahalar da za a ce talaka na ciki yanzu, akwai salon da zai iya burge wani shugaba ya ce zai
To ai ina mai tabbatar maka cewa talakawanmu yanzu inda sun ce suna cikin wahala, dole yanzu an samu sauƙi. Kowa ya san salon mulkin mai girma Bola Ahmed Tinubu ba ɗaya yake da gwamnatin baya ba. Mutum ne mai tausayi.
Me ya bambancin nasu?
Masha Allah. A baya abubuwa da dama sun faru wanda kusan in ce maka na kawo tsadar rayuwa ga talaka.
Amma dai Buhari bai janye tallafin man fetur ba duk da
Bai janye tallafin man fetur ba, amma yana da niyyar hakan kuma. Kuma sannan in ka cire Buhari, duk 'yan takarkarinmu na 2023 gaba ɗaya na president ba wanda bai da wannan gurin cire wannan tallafin.
Eh, haka ne.
Babu. To saboda haka cire tallafi daban, maganganun mutane, ra'ayoyinsu daban. Kusan in ce maka gwamnatin baya da ta wuce, duk abin da ta kudurta za ta yi sai ta yi shi, ba ruwanta da wahalar talaka zai sha. To amma mai girma Bola Ahmed Tinubu idan ya kudurci zai yi abu, aka fuskanci abin nan talaka zai shiga matsala,
yakan dawo ya jaye.
Yakan dawo ya janye. Shi kanshi wannan abin ba ƙaramin nasara ba ne ba.
To wata matsala kuma da ake ganin kamar shekaru sun yi masa nisa kuma ba shi da ma lafiya, ko a kwana-kwanan nan ya tafi ƙasar Turkiya inda har ya ci tuntuɓe ya faɗi, ana masa faretin ban girma. Wannan duk ba alamu ne da ke cewa kamar akwai gazawa ba?
Wannan bai da alaƙa da gazawa. In ka duba shi tuntuɓe Allah ne ke kawo shi. Yau ɗan shekara 10 ko in ce maka 15 zuwa 20 za ga mutum ne tsaye, amma zai iya tuntuɓe ya faɗi.
Eh, amma Amma ba rashin lafiya ne ka?
Shi sai a ce ciwo ne? A ba rashin lafiya ba ne. In ka lura wurin ai kafet ne. Ka fahimce ni? In ka lura wurin ai kafet ne a wurin. Shi ne sa ya tuntuɓe ya faɗi.
Kai ma ka gamsu da wato bahasin fadar shugaban ƙasa cewa tuntuɓe ne?
A tuntuɓe ne, bai da alaƙa da rashin lafiya wannan.
To wasu ce har ma an garzaya da shi asibiti, amma dai fadar gwamnati ta ce ya ci gaba ma da Da harkokin.
To ai kun gani ai. Ko tun da aka yanke wurin shikenan aka yanke kuma.
A wanda dai aka nuna a social media daga faduwansa aka ɗauke wajen, saboda wasu ce ma an garzaya da shi.
A lafiya lau yake, lafiya lau yake.
To ga jam'iyyar adawa ta ADC tana ƙara ƙaimi, in ma ka ce babu ita a jihar Kebbi, to a tarayya dai akwai ta, don ga su Atiku, ga su Peter Obi, ana ma hasashen Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shi ma zai dawo cikinta, ga su Rufa'i, ga manyan jigogi su Aregbesola, su Amaechi, wannan su Tambuwal, Aminu Tambuwal, duk wannan su ma za a ce ba su da tasiri?
Ba su da wani tasiri. Ka san me yasa?
A'a.
In ka ɗauka muna tunkarar zaɓe da 2027, ai kamata a ce sun haɗa kansu.
Eh, to ba su haɗa ba ne?
A ai wannan ka sani, ni ma na sani.
Ba su haɗa kai ba?
A ai ba su da haɗin kai. In ka ɗauka da waɗanda ke cikinta ɗin da waɗanda ke ƙoƙarin shiga, Duka kowa 'yan na iya ne.
Kowa na son ya takara.
A kowa yana son ya takarar. Kwankwaso ba zai taɓa haƙura ba tun wannan ya tafi, Atiku ya tafi. Atiku ba zai taɓa haƙura ba ya ba mu Kwankwaso, ko Atiku ya haƙura ya ba mu Peter Obi, ba zai yi ba. Yau nasara tun kafin zaɓe. Ka gane ko? Kai ka san waccan jam'iyya in za ta kai ka sani, in ma ba za ta kai ba ka sani. Saboda haɗin kai. Mu alhamdulillah APC ba mu da wannan rarrabo kawunan.
Eh, to ai shugaban ƙasar ku zai zarce ne.
Manta duk manta baya baya, ai ko da shugaban ƙasa yana matsayin shugaban ƙasa zai koma second tenure, ana primary sai. Amma wannan kaga an yi.
Kowa ya amince kenan.
Kowa ya amince ba za a yi ba. Gwamnonin nan gaba ɗaya duka sun yi mabaya ga mai girma Bola Ahmed Tinubu saboda sun gamsu da irin jagorancin shi.
To a kwana-kwanan nan Gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda za a ce makocin jihar Katsina ne, ya dawo jam'iyyar APC, wanda har yau wannan dawowa tasa tana ci gaba da tada kura, ana ganin akwai butulci da cin amana. Wasu ma na ganin inda ya tafi babu alamun cewa zai samu nasara saboda an yi. Kai ma ka kalli cewa akwai butulci a irin wannan ajiye tsohon ubangida wanda ya taimake ka, saboda kawai za ka dawo jam'iyya mai ci sai ka watsar da shi?
Babu butulci. Bari in maka tariyar baya, lokacin mai girma former chairman Ganduje ba, former chairman party, national chairman party.
Ganduje.
Idan ka ɗauka baya an ce ya yi butulci, in shi ya yi butulci laifinsa ne. Yanzu kuma Abba Kabir Yusuf shi ma sai a ce kuma laifinsa ne. Shi wancan ba zai taɓa laifi ba.
Wato in an yi taɓa rawo dole a yi.
Dole abu ta bai sau. Akwai wani abu da ke damun Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin da ke damun shi, wanda ya kamata a ce shi yanzu yadda yake uba jagora a jihar Kano, to ya cire hannun shi dangane da gwamnatin Abba Kabir Yusuf.
Ya riƙa ba da shawara.
Ya riƙa ba da shawara kawai. Idan ka lura duk abin da ya faru gaba ɗaya kusan abu ɗaya yake. Ai akwai maganganun da shi Abba Kabir Yusuf ɗin ya, gwamnan jihar Kano, ya ce ya daina makauniyar tahiya.
Eh, haka. Eh, haka yake.
Ya daina makauniyar tahiya. To shi Kwankwaso yana da wata matsala wadda shi komi so yake a ce shi dai.
To.
Ka gane ko?
Amma shi din ne ai tun ya taka rawa wajen
Eh, komi shi yake so a ce shi. Eh, ai manta da wannan. In ka ɗauka ai ba shi kaɗai ya kawo gwamna ba. Ba shi kaɗai ya riƙe hannun wani ya zama gwamna ba. Su me yasa ba sa yi sauran? Yanzu in ka ɗauka Katsina, wa ya kawo Dr. Abin ga na Umar Raɗa?
Masari.
Ba Masari ya kawo shi ba? Ka taɓa jin maganar Masari kan harkar gwamnatin shi?
Gaskiya ya ma fi zama nan Abuja ma.
Saboda ya san me yake kuma ya tsara mutuncin shi.
Haka ne.
Ka gane? To shi kuma abinda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasa yin wannan haƙuri da juriya ɗin kenan. Bai da wannan. Shi bai ƙi ba da ana maimaita ya dawo ya sake neman gwamnan Kano. Allah.
To ai wannan kusan ba wanda yake haka.
A to ba dai kamar shi.
Tunda Eh, Obasanjo a baya har so yayi ma ya yi wa'adi na uku ya gyara ma.
Ba dai kamar shi. Ba dai kamar shi. Ya kamata ya sake mashi mara ya yi fitsari ne. Ya koma yana baya shawarwari kawai. Ka gane? Kuma sannan nasarar da ya samu, ina mai tabbatar maka cewa Abba Kabir Yusuf koda bai koma APC ba, da wahala Kwankwaso ya tsaye da shi, saboda ai jam'iyyar ta zama biyu.
Kamar ya ta zama biyu?
Ita NNPP din ba? Ai akwai mai kayan marmari ko?
Kuma akwai rigimar cikin gida.
To ka gani? Ba zai taɓa tsaida shi ba, saboda akwai wasu wanda suke cikin cabinet ɗin gwamnatin shi wanda Kwankwason ya kawo su kuma ya cire su. Wannan barazana ne gare shi. Amma yanzu da komawa shi APC, me kaji Ganduje ya faɗa? Ba wanda zai tsaya takara.
Eh, haka suka ce. Har da shi ma Barau Jibrin.
Duka ai kowa ce ba wanda zai tsaya takara. Ya ce kuma daga yau shine uba a jam'iyyar APC jihar Kano gaba ɗaya. Me yasa Kwankwaso baya bai ce Abba shine uba ba a jam'iyyar NNPP?
Ba jagora dai.
Ah?
To ai jagora ai da ɗaya ne, da abu ɗaya ne ai.
Akwai wanda zaka gan shi a matsayin uba amma shawara yake.
Me yasa can bai faɗa ba to?
Yanzu kana da yaƙinin Abba zai lashe zaɓe
A insha Allah zai lashe, in Allah yadda zai lashe.
To mu dawo dai a ƙarshe a wannan tafiya ta a APC a jam'iyyar ku ta a wato a 2027, ana ta ganin cewa gwamnatin na so ta canza dokokin zaɓe, wanda yana haddasa cece kuce ma a yanzu haka wajen ɗora ƙuri'u kai tsaye a kan na'urar intanet, wanda kuma 'yan adawa suna ganin cewa wani salo ne da ake so ko ana ha maza ha mata sai APC ta dawo karagar mulki.
Wannan ba wani salo ba ne ba na shirya wani manakisa ko wani adalci akan zaɓen ko wani rashin adalci akan zaɓen 2027. Ci gaba ne. In ka ɗauka ƙasashen da suka ci gaba, kana zaune kan gadonka da wayarka kake zaɓen wanda kake so, haka ne?
Haka ne.
To ci gaba ne wannan, ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Wannan ba komi ba ne ba. Su yan adawa duk abin da suka ga an yi na ci gaba, to ƙoƙarin su ya za a yi su sa mutane kin abin. Kuma wannan ban isa in hana ba, kai ma baka isa ka hana su ba, saboda ƙasa suke.
Me kake gani game da shugabancin matasa? Ana ganin Najeriya wata ƙasa ce da ta take makomar manyan gobe. Duk wanda ya tsaya a takara da jam'iyya mai ci da manyan jam'iyyun adawa, ko waɗanda muke gani a yanzu ma da suke hankoron neman wannan kujera, dukansu dattawa ne 'yan shekaru 70 zuwa sama. Akwai wani fata da kake ganin nan gaba matasa za su iya samun damar da za su shugabanci ƙasa?
Eh, gaskiya akwai wannan, don saboda kusan in ce maka ma an biyo hanya, saboda in ka ɗauka shekarun baya da suka wuce, baka samun matashi wanda ya gaza ma shekara, baka samun wanda za a ce matashi ne wanda ya gaza ma shekara 20 da kaza zuwa 30 a cikin gwamnati. Amma yanzu kusan alhamdulillahi duk mun same su.
Da 'yan majalisa.
Eh, duk mun same su. To kaga nan gaba ma insha Allahu muna sa ran zaka ga cewa matashi ne zai hito ya nemi shugabancin ƙasa ma gaba ɗaya.
Kuma ya samu.
Kuma ya samu. Lokaci ne ai zai zo. Ai ba zai yi lokaci guda ba kawai ka ce zaka zama wani. Akwai matakan da sai ka bi.
Na. To me a ƙarshe me za ka ce game da wannan rahoton nan na Janar Buba Marwa wanda ya bazu kwanan nan da ke cewa akwai matasa da ke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da suka kai haura miliyan 10 da wajen 600,000, wanda kawai a cikin datar su ne da ta tabbatar da waɗanda kawai aka kama, banda waɗanda ba a same su da wannan abin ba? Ya kake kallon makomar matasa ta fuskar yawaitar shaye-shaye har mata, har matan aure?
To gaskiya wannan ba ƙaramin illa ba ne ba, kuma magana da ya faɗa gaskiya ne, saboda in ka lura matasanmu yanzu, ba ma matasa kaɗai ba, za ka tadda mutum babban mutum ne ya haura ma shekara 50, 60 za ka gan shi, amma wallahi da za ka zauna da shi sai ka gane yana shan wani abu. To abin ne ya zama ruwan dare. Abin ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya zama ba matan aure, babu yan mata, babu jawarawa. Ka gane, ba maza ba mata, ba duk, har wasu za ga cewa suna riƙe da madafun iko amma suna yi. To wannan ba ƙaramin illa ba ne ba.
A kana ga akwai lokaci da za a kai a shawo kan waɗannan matsaloli ba tare da tsauraran dokoki irin wanda Saudiya da sauran ƙasashe ke yi na cewa da an kama masu safaran kawai a riƙa kashe su?
Ito gaskiya lokacin zai zo. Ka san ba abin da ke ɗorewa. Kusan in ce maka tun gwamnatin baya an biyo layi dan gada lokacin in ka ɗauka bodojinmu ma da ke jihar Katsina, lahiya lau za ka iya wucewa da ƙwaya, amma yanzu ba zai taɓa yiwuwa ba.
Yanzu ba yiwuwa.
A bai yiwuwa, bai yiwuwa. Wannan ma ba ƙaramar nasara ba ne ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To saboda haka shi abin sannu sannu ne, sannu sannu ne zaka gani. To wata rana kawai sai a waye gari an riga an kawar da abin.
To Allah ya tabbatar.
To amin, amin.
Menene saƙonka ga matasa na jihohin nan guda biyu kafin mu rufe tabarmar shirin nan, Katsina da kuma jihar Kebbi?
To alhamdulillahi, kirana ga matasa su tsarkake zuciyarsu, su zama kuma masu kishin al'ummarsu, kada su biye ma waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne ba, su zamo nagari domin goban su te kyau.
Kuma ina kira ga matasa su shiga siyasa.
Na'am, to.
Su shiga siyasa, saboda idan matasa ba su shiga siyasa, to za a yi ta ƙara jiya da yau. Sai a zo a yi ta cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, shekara kaza yana kaza, yana kaza, kuma kai baka shiga balantana ka ba da gudunmuwa.
Gaskiya ne. Wato su yanki katin jam'iyya.
Su yanki katin jam'iyya, su zama 'yan jam'iyya, ba ƙaramin ci gaba ba ne ba.
Haka ne.
Siyasa, duk wanda ya ce ma ba abu ba ne mai kyau, abu ne mai kyau, amma ba za ka gane ba sai kana cikinta. Yanzu misali kana gefe, baka cikin siyasan nan, ya za a yi ka ba da gudunmuwa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma idan ka shiga, za ka ba da gudunmuwa, za ka kai matakin da da kanka kai za ka yi control ɗin abin daga da kake tunanin cewa za ka iya ba da shawara a yi.
Gaskiya ne. To, honorable, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa taka. Saboda ƙarancin lokaci za mu dasa aya a nan. Da fatan Allah ya maida ka gida.
To, amin, amin.
To madalla. masu kallon mu, laifin daɗi karewa, a nan za mu dasa aya mu kuma gintse shirin a daidai wannan lokaci.
Amin, amin,
A madadin bakon namu, wato Honorable Muhammadu Halliru Sadaukin Jibiya, Jagaban Yamama kuma Jarman Salwai, sannan shugaban gidauniyar nan ta wato Sadauki Sport Foundation, kuma matashin da watakila yanzu ake kiraye-kirayen ya tsaya takarar dan majalisa, duk da bai amsa wannan ba. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.